Ba don dukiyar Sayyida Khadija ba da takobin Imam Ali, da wannan addinin bai tsaya da ƙafarsa ba.
Mai zaluncin da na ce an wa maulati.
Ya umma.
Sun mata ƙazafi a batun tsufa maulati.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV a cikin shirin tarihin magabatan. A yau muna ɗauke da takaitaccen tarihin wafatin Maulati Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam. A ranar 10 ga watan Ramadan rana ce ta juyayi da tunawa da wafatin Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam. Ummul Mu'minina Khadijatul Kubra alaiha salam, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta yi wafati ne a ranar 10 ga watan Ramadan shekara ta 10 da aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shekara 3 kafin hijira. Kafin rasuwarta, Khadijatul Kubra alaiha salam ta ba da gagarumar gudunmuwa wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma ci gabantar da musulunci a lokacin da yake cikin mawuyacin hali. Saboda irin wannan gagarumar gudunmuwar ne aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, ba don dukiyar Sayyida Khadija ba da takobin Imam Ali, da wannan addinin bai tsaya da ƙafarsa ba. Wannan shine ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, wajadaka a'ilan fa aghna, mun same ka marashi sai muka wadatar da kai. Hakan yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wadata da dukiya mai yawan gaske da ya yi amfani da ita wajen yaɗa musulunci saboda tarayyarsa da Khadija alaiha salam. Ƙalan Nabiyyu Akram, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man qama wala astaqam dinan illa bi shay'inan malan Khadija alaiha salam wa saifa Ali bin Abi Talib alaihi salam. Wannan dai rasuwa ta Khadija ta kasance babban rashi ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma ‘yarsa Fatima, inda har ta zo tana kuka tana cewa mahaifin nata, ina mahaifiyata? Nan take sai mala'ika Jibrilu ya zo yana cewa mahaifin nata, ka ce wa Fatima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina wa mahaifiyarta Khadija alaiha salam gida a aljanna da zinarai. Saboda irin wannan babban masifa da ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na rashin Khadijatul Kubra alaiha salam da kuma baffansa Abu Talib, ya sanya ya kira wannan shekarar da suka yi wafati a cikinta da shekarar baƙin ciki. To ku sani ‘yan uwana musulmi, wannan rana ta 10 ga wata ba ranar murna ba ce ba da kaɗe-kaɗe, ranar juyayi ce da tunawa da wafatin Maulati Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam, wacce ta kasance matar manzon Allah wacce ya fi so a duniya, mahaifiyar Sayyida Fatima alaiha salam. To don haka duk wanda ke son ‘yarta dole ne ya taya ta juyayi da baƙin ciki na rashin mahaifiyarta Khadijatul Kubra alaiha salam. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen taƙaitaccen tarihin wafatin Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salam. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.